Excellency, ta tabbata dai ka gaza kenan.
Dan cikin gida.
Me gaskiyar maganar shigar Mahadi Kano?
Gaskiyar magana shigar Mahadi jihar Kano yau, idan rundunar Mahadi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu anhu wannan ayarin su ce za su shigo Kano, ba mu san inda za mu sauke su ba sakamakon sun yi yawan da sun wuce hankali.
Amma kuka ba ku sauƙi wasu ba kwanaki da suka zo? Shi zugarsa ce ba ku za ku iya sauke ta ba?
Ba daga ni bane, daga sama ne. Kuma ina ta addu'a.
Oke, to mun gane inda kuka dosa.
Kamar yaya?
Excellency, abin naka ya fi ƙarfin mu yanzu. Oke, wato yanzu ka haɗa ta da sama kenan.
Rundunar
To saman ma za ta iya rikitowa.
Kai, rundunar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta wuce hankali, don haka mu wannan jiha tamu ta mai ruwa ba za ta ɗauki wannan jama'ar ba, ba za ta cinye wannan jama'ar ba, sai dai a gangan ko a haɗa da jihohi 20 su ne za su ɗauke rundunar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ga masoya su kwantar da hankalinsu, alkhairi ne ba sharri ba ne, alkhairi ne, eh, alkhairi ne.
Kun gama da mu dai.
Iya.
Eh, saboda me? Saboda ku kun nuna gazawar ku, kun firgita. Duk wannan abin da kake, Excellency, ka san ba za ka iya rigimar nan ba, me yasa ka ɗauko ta? Me yasa ka ɗauko?
Kai, ka bar ji ina ce ma dan cikin gida maka ina da mataimaka aiki da yawa. Tawagar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jihar nan tamu ba za ta iya ɗauke wannan ayarin jama'ar ba. Shi isa muka yi tunanin cewar ƙara a yi hakan, a yi haka, a yi haka, a yi haka. Eh, ai na biyo abin ta sama ne.
Wallahi ka bani kunya, Excellency, daga kai har na saman ma kun ban kunya.
In saman ta tashi rikitowa, kai ka tare ta in ka isa. Ai.